لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Muna cikin Surat Lara, wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damma Mai Sa'a, Allah ya ci kansa da rahama. Mun kwana ƙarshen aya ta 165. Yau Juma'a, kirgan watan Musulunci 3 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu matashiya da farkon aya ta 167, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
To bayan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu labarin ashabu sabt cikin Banu Isra'ila wanda aka hana su ranar Asabar kuma suka je suka yi. Ƙarshe Ubangiji subhanahu ta'ala ya maishe su birrai. To shine Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari, ya ba da labari a kansu, tunda dai sun kura kwano wurin saban Allah da raina Allah. Sai Allah subhanahu ta'ala ya shelanta ma duniya halin da Yahuda za su tsinci kansu daga nan har tashin alkiyama. Allah ya ce ya dinga tura musu bala'i kenan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Shine Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka ya ba da labari, ya ce la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyama. Allah ya ce wallahi sai ya tayar da waɗanda za su rinka munana ma Banu Isra'ila, ma'ana la yab'athanna alaihim, Allah ya ce wallahi sai ya tayar a kansu ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin kiyama, man yasumuhum su al'azab, wanda zai rinka ɗanɗana musu mummunar azaba. Allah ya ce wallahi ya tabbatar da wannan daga nan har tashin alkiyama. Inna rabbaka lasari'un iqab, lalle Ubangijinka mai tsananin hukuma ne. Wa innahu lagafurur rahim, lalle Ubangijinka mai gafara ne mai rahama. Allah gwanin bayani. Kun ga sai Allah subhanahu wataala ya kulle ayan da gafaransa kuma da rahamansa. Kila mun gano wannan da kyau. A cikin wannan aya za mu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko shine ashe sunnan Allah ne a doron ƙasa. Duk sanda al'umma suka kangare ba za su zauna lafiya ba. In dai kina son ki zauna lafiya a wannan duniyar, to ki ba Allah. Amma da zaran kin bar Allah, to saka minti ba za ki ji daɗi ba. Shi yasa so ta da ta ce wa man arada an dhikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man arada an dhikri, duk wanda ya kauda kai ga ambatona, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, tare da shi akwai rayuwa mai kunci, kuncin rayuwa.
Kuma ba yana nuna kawai kuncin rayuwa a rashin abin duniya ba. Wallahi wani ma za a shimfiɗa mashi abin duniya, amma koyaushe cikin zuciyarsa inda ka san ana kunna mar wuta, baya samun nishaɗi. Da lokacin da ke ta zaki bi Allah ba ko kwabo tare da ki, amma sai Allah ya jefa miki kwanciyar hankali. Kila mun gano wannan da kyau. Shi sa kuka ji Allah subhanahu wataala ya faɗa, fa inna lahu ma'ishatan danka. Bai ce hayatan danka ba. Ma'ish, in an ce ma'ish shine rayuwa cikin jin daɗi wanda za a samu a ci a sha, samu sutura, a samu kwanciyar hankali. To su Allah zai zare. Kila mun gano wannan da kyau. Ko kuma ya kawo abincin, ya kawo abin sha, amma kuma ya jefa maka damuwa a cikin zuci. Kila mun gano wannan da kyau. Wana shiru yawmal qiyamati ama, Allah ce za mu tashi shirin kiyama yana makaho. Qala rabbi lima sharta li a'ma, zai ce ya Ubangiji, dan me ka tashe ni makaho? Wa qad kuntu basira, bayan a duniya ina gani. Sai Allah ya ce qala kadhalika atatka ayatina, kama haka ayoyin mu suka zo maka. Fa nasitaha, sai ka bar su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kama haka ne Allah ya tayar da kai maka, ya tayar da kai makaho. Kila mun gano wannan da kyau. Kun ga Banu Isra'ila sun karo da wannan. Shi yasa Allah ya ce la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah, wallahi za mu tayar a kansu tun daga yanzu har ranar tashin kiyama. Man yasumu musu al'azab, wanda zai rinka dandana musu mummunar azaba. Kila mun gano wannan da kyau. Kuma irin yadda ya zo a nan haka ya zo cikin soti Isra'il, zaka tuna wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Na'am.
فإذا جاء
Fa idza jaa.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Shi ma.
وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, haqiqa mun kaddara mu banu Isra'ila a cikin littafi. Allah ya ce la tufsidunna fil ardi marratayn, Allah ya ce wallahi za su yi barna a cikin ƙasa sau biyu. Allah ya ce mun tabbatar da wannan, za su yi barna a cikin ƙasa sau biyu. Allah ya ce fa idza jaa wa'da ulahuma.
ولا تعلون
Wa ta me Menene?
مرتين ولا
Wala ta'alunna ulwan kabira. Allah ya ce sannan kuma za su yi girman kai, girman kai mai girma. Kaga za su yi barna so na so biyu.
فإذا جاء.
Sai Allah ya ce to mu kuma in sun yi barna so biyu, mu ma sai mun azabtar da su so biyu.
فإذا جاء وعد
Kenan aljaza'u me min jinsil amal. Fa idza jaa wa'du ulahuma, idan alƙawarin farkon ya zo, sun yi barna so na so biyu, Allah kuma ya ce shi ma sai ya azabtar da su so na so biyu. Sai Allah ya ce to fa idza jaa wa'du ulahuma, idan alƙawarin na farkon ya zo, ja'alna ba'athna alaikum ibadan lana.
بعثنا عليكم
Allah ya ce za mu aiko muku wasu bayan
أولي بأس شديد.
Uli ba'sin shadidin, wanda suke da tsananin ƙarfi.
فجاسوا خلال الديار.
In ka ce Allah bai isa ba, shi kuma sai ka wanda ya isa a kanka.
فجاسوا خلال
Allah ya ce fajasu hilalad diyar, haka za su rinka bin ku har cikin gidanku suna muku kisan gilla. Allah ya ce wa kana wa'adan mafula. Allah ya ce wannan alƙawarin wallahi abin da zai faru ne, kuma haka ya faru. Allah ya tayar da na farko shine Jaluta. Haka ya dinga kashe su. Bala'i te bala'i. Annabin zamanin suka je wajen shi, suka ce a tayar musu da jagora.
Wanda za su yaƙi. Kafin a kai ga yaƙin, da yake matsiyata ne, wallahi annabin sai da ya sha baƙin wahala a fa ana kashe su. Shine Suratul Baqara inda zaka koma, alam tara ilal mala'i
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل إذ قالوا لنبي له من بعد موسى، إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Qalu wa ma lana.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila, ashe baka gani ba ya kai ayyuhal muhadib, abokin zance zuwa ga bani Isra'ila. Idh qalu min ba'di Musa, bayan annabi Musa. Kina wannan abin da ya faru bayan wa? Bayan Musa ya tafi. Idh qalu lin nabiyyin lahum, yayin da suke ce ma annabinsu. Wasu malamai suka ce annabin a lokacin shine Shamuel. Suka ce ib'ath lana malikan, ka tayar mana da wani sarki wanda zai jagorance mu, nuqatil fi sabilillahi, wanda za mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Ƙala, sai shi ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikumul qital alla tuqatilu? Ba za ku saba ba idan aka rubuta muku, aka umarce ku da yaƙi, ba za ku ce ba za ku ƙi ba, saboda ya san halinsu. Abin nan da Bahaushe ke cewa sanin hali ya fi sanin kama. Ƙalu, sai suka ce wa malana Allah nuqatila, me zai sa mu ƙi yin yaƙi? Waƙad ukhrijna min diyarina, Bayan an fitar da mu daga gidajenmu, Jaluta ya zo ya yaƙe mu, ya fitar da mu da gidajenmu, wa abna'ina, da 'ya'yanmu an kwashe su.
وأبنائنا.
Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qital, Yayin da aka rubuta musu yaƙin kuma tawallau, Sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan.
تولوا. إلا قليلا منهم.
Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Sai ya ce
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Na'am.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Na'am, wallahu yuti mulkahu.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Wallahu wasi'un.
والله واسع عليم.
Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, inna Allaha qad ba'atha lakum at-taluta malika, haqiqa Allah ya tayar muku da Daluta, shi zai jagorance ku je ku yaƙi Jaluta. Da yake matsiyata ne, ana fa kashe su. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, ya za a ce Daluta ne zai zama sarki a kanmu? Anna yakuna lahu mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, bayan mu muka fi cancanta ba shi ba, walam yuta sa'atan min al mal, ba shi da kokobo, ya zai a ce shi? Suna fa halin fitina, ana kashe su. Qala, sai annabi ya ce da su, inna Allaha qad istafa alaikum, anna yakuna lahu mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al qala inna Allaha astafahu alaikum, haqiqa Allah ya zaɓe shi akan wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism, sai Allah ya ƙara mishi girman jiki Da kuma ilimi.
إن الله
Domin a wurin jagoranci ba a so a ga shugaba kyamusashe.
Na'am.
In ya cika kyamushewa da yawa, ko kishiya ce aka ce kyamusasshiya, to sai kaga akwai matsala, ba kasabai ba. Yasa idan mijinki zai mai kishiya, ya auro dan fareriya. Ita ma Allah ya sa ta zama dan fareriya ko kila mun gane. Auren fari ka auro dan fareriya alarama. Na biyu ka ɗauko tsit ta ɗara keken ɗinki bayawa ko kujeran tuwo. Domin a sharaɗin jagoranci tsakani da Allah ana sha'awan ya zamo, saboda shugaba yana mu'amala da mutane kala-kala ne. Akwai wanda za a tafi da shi da ruwan sanyi, akwai wanda za a tafi da shi da mai ruwan zafi. To ko da ma dai ba girman jiki bai zama yana da ƙarfin rai. Shi yasa nan Allah ya ce inna Allah astafahu alaikum, haƙiƙa Allah ya zaɓe shi akan ku. Wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa ne ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne masani. Wa qala lahum nabiyuhum inna
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. To Allah ya yanke hukunci ya ce inna Allah astafahu alaikum, hakika Allah ya zaɓe shi akan ku. Wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism. Sai suka ce to mun ji, ina alaman da za mu gane cewa Allah ya zaɓe shi? Sai an nuna mana alama. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabi nasu ya ce da shi inna ayata mulki, alaman mulkin sa an yatiya Kuma tabutu fihi sakinatu min rabbikum.
Kuma tabutu.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ce alaman mulkin sa shine an yatiya kuma tabutu fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka ali Musa wa ali Haruna tahmilul malaika. In dai alama ne to ku sa ido ku gani. Yanzu nan za ku ga mala'iku suna ɗauke da akwati da kuma abin da ya saura cikin abin da ya saura na kayan mulkin Annabi Musa da Haruna, tahmilul mala'ika, mala'iku na ɗauke da shi. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minina. Allah ya ce to wannan ma alama ne in kun kasance masu imani. Suna zaune sai ga mala'iku sun ruko, suna fa gani mala'iku sun zo da akwati sun ije a gaban ɗaluta. Yanzu wannan bai isa ba? Kaga ya isa. To amma da yake dai matsiyata ne. Yanzu ku kaddara ga ina an zo filin yaƙin. Shine in ka ƙara matsa falamma fasala.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Na'am. Na'am. Qala alladhina
قال الذين قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من أنهم ملاقو الله كم من قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
yazunnuna mulaqu rabbihim ko? Na'am.
والله مع الصابرين.
Allah ya ce falamma fasala Daluta bil junudi, yayin da Daluta ya zo ya fuskanci Jaluta da rundunarsa, sai ya juya sai ya ce ma sojojin da cikin Banu Isra'ila, qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar. To ku sani fa Allah zai jarabe ku da wata teku, akwai wani kogi a gabanmu, idan aka je yana da sharaɗi, faman shariba minhum falaysa minni, duk wanda ya sha ya cika ciki ya tatil, to ba shi tare da ni. Domin ba yanda za a yi soja zai gwabza yaƙi kuma ya cika ciki da me? Da ruwa. Faman lam yad'amu, duk wanda bai sha ba, bai ɗanɗana ba, bai sha ba, to fa innahu minni, to shine zai iya yaƙi tare da ni. Illa man iktarafa ghurfatan bi yadi, sai wanda da yazo kawai yayi haka ne dan kambata ya sha. Suna zuwa Allah ya ce fasharibu Fasharibu minhum, sai suka cika ciki tatil, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan.
Fasharibu minhu.
Ku kalla, suka cika ciki tatil, an fa gaya musu inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yad'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi. Amma me? Fasharibu minhum illa qalil. Suna zuwa kawai suka cika cikinsu da ruwan, ana fa kashe su. Shi yasa ko yanzu kaga mutum ya cika turjiya, billahi lazi kai ta bi ka gani, sai kaga ƙwarya-ƙwaryen bai hudan zamanin nan ne. Kafiya musamman ga mace. Shine karatun da muka yi sati da ya wuce. Cikin abin da zaki ba yarinya ki na guzuri a gidan aure shine wallahi ta zamo mai bi kawai. Amma da zaran za ta yi turjiya, wallahi sai ta kare, saboda turjiya bai yi ba. Yakan sa ukuban da aka yi shirin a yi maka in ƙarami ne, turjiya yakan sa a yi maka babban ukuba. Kamar yanzu gashi wannan turjiyan da suke ta yi yana kai sai mai ya baro. Shi sa da an ce kaza ka ce to ni na sha faɗi, wallahi in abin da aka ɗora ka ba daidai ba ne, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha, sai Allah ya nuna maka. Allah ya ce falamma jawazahu, lokacin da suka ƙetar, falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, suka ƙetare wannan tekun tare da wanda suka yi imani tare da shi.
huwa Qala allazina
Qalu, sai suna cewa me?
Qala allazina- qala
Qala allazina la taqata lana ja yawma bi Jaluta wa junudi. Suna cewa, suka ce ai mu fa Allah Jaluta da rundunansa ba za su iya tasiri akan mu ba. Sun cika cikinsu. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, sai wa'inda suke san tabbas za su gamu da ubangijinsu. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqu Allah, kam min fi'atin qalilatan galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Sun cika ciki da ruwa, suka ce ba su iya yaƙi, sai su wa'inda suka yi yaƙini daga haɗuwa da Allah suka ce ku ƙyale su. Kam min fi'atin qalilatan, nawa ne kaɗan, galabat fi'atan kathiratan bi iznillah, suke rinjaya masu yawa da izinin Allah. Wallahu ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, kuma kutsa musu. Suna kutsa shine yace
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Sai yaya? Suna ƙetarewa waɗannan sai suka daga hannu kawai suka yi addu'a. Ce rabbana afriq alaina sabara, ya Allah ka zuba mana haƙuri, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigan mu, wansurna alal qaumil kafirin, sannan ka taimake mu akan mutane kafirai. Sai Allah ya ce
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
La fasadatil ard. Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah, sai Allah ya ce ku rushe su da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta, sai annabi Dawud a cikin runduna ainihin Daluta akwai annabi Dawud, sai ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulk, sai Allah ya bashi mulki, wal hikimata, da ainihin hikima, bi ma'ana hukunci, bi ma'ana nubuwa, wa allamahu mimma yasha, ya sanar da shi abin da bai sani ba. Me nake so nuna mana? Kun ga bayin da Allah ya ce zai tayar musu yi musu hukuba, na farko shine wa? Shine Jaluta. Waye ya kashe Jaluta? Shine wa? Daluta. Kafin a kai zuwa ga kashewa sai da aka sha bakin wahala. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce fa idza jaa wa'd ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu hilal diyar wa kana wa'dan mafula thumma
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Na'am.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
Na'am.
وإن أسأتم فلها.
Haka.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah ya ce thumma radna lakumul karrata alaikum, ko sai alaihim, sai Allah ya sake dawo musu da ƙarfi. Yanzu sun tuba, sai Allah ya sake dawo musu da ƙarfin su. Wa amdadnakum bi amwali, sai Allah ya karfafe su da dukiya. An yaƙe su, an kwashe dukiya, sai Allah ya ce to tunda kun tuba, to ga nan na dawo muku da dukiyanku. Wa banina, ƴaƴansu da aka kashe aka wawushe, sai Allah ya sake mayar musu.
وجعلناكم أكثر
Waja'alnakum akthara nafira, sai Allah ya sanya su su ne ma mafiya yawa. Sai Allah ya ce to ya ku Yahudu, in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun gyara kun gyara ne dan kanku, ba na so in cutar da ku. In kuka dawo, ni abin da nake so ku zo ku bi ni. Wa yana satum, in kuma kun saba kuka munana, falaha, ita ma tana kanku. Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati, Allah ya ce to idan kuma alƙawari na biyu ya zo, shi kuma Ya so wujuhakum, Allah ya ce zai fuskan ku zai munana.
ليسوء وجوهكم. ويدخلوا المسجد.
Sannan wal yadkhulul masjida kama dakhalu awwala marra, sannan kuma Allah zai tayar da muku bawa na biyu, shine shi kuma Buhtunnasar, shi kuma zai shiga har cikin masallacin Baitul Maqdisa, zai kashe ku kashewa, kama dakhalu awwala marra. Sai Allah ya ce me? Walitabbiru ma alau tadbira, kuma wallahi duk abin da suka biyo ta kanshi, wallahi sai sun narkar da shi. Asa rabbukum.
عسى ربكم أن يرحمكم.
Shima.
وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce asa rabbukum an yarhamkum, tabbas ubangijin kuma zai tausaya muku.
أن
Amma fa ku sani, wa in uttin udina, in kuka sake dawo da tsiya, za mu dawo muku. Waje Allah jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ta zama mashiga ga kafirai. In dai za ku kafirce ma Allah, Allah ya ce da kun yi zame muku. Ashe wannan yana nuna mana duk sanda al'umma suka gansu cikin kunci, wallahi ba wani abu ba ne, menene? Sabon Allah ne. Kila mun gane wannan da kyau, shi yasa kuka ji a nan Allah ya faɗa, ya ce wa in ta'azzana rabbuka ko la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyama. Tun lokacin da ubangiji ka ya ba da labari, ya ce zai tayar musu Daga nan har tashin kiyama man yasumuhum su al'azab, wanda zai dandana musu mummunar azaba. Inna rabbaka lasari'un iqab, lalle Ubangijinka mai saurin ainihin kamu ne, mai saurin uquba ne. Wa innahu lagafurur rahim, sannan kuma shi mai gafara ne mai rahama. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya ce mun daddatsa su a cikin ƙasa, mun daddatsa su jama'a jama'a. Za ku gansu a nan, ku gansu ta gabas, ta yamma, kudu da arewa. Allah ya yi wada-wada da su. Duk wannan na daga cikin hukuban da Allah ya akwai salihan bayi, sannan wa minna duna zalika, akwai akasin haka.
ومنا دون كنا طرائق.
Yanzu aljannu na kirki suna nan a masallacin nan duk juma'a, yanda sai kin zo tafsiri su ma haka. Ba ki ganin su ne. Ana gamawa maza za su shigo, to su matan sai su koma, sai maza su ce da su za a yi juma'a. Ilimin gane wannan da kyau. Sannan wa minna duna zalika, akwai akasin haka, akwai 'yan banza. Yanzu yadda wasu matasan suka shiga suka je kasuwanni yankan aljihu, akwai aljannu masu wannan harka wanda su kuma da bashin suke kawo. Yadda wasu mata za su tashi daga nan sun tafi gantali kasuwan ƙauye, wallahi su ma haka za su je su haɗu da 'yan iskan aljannu mai 'yan uwansu. Kunna ɗara'iƙa ƙidada, suka ce mu fa ɗariƙoƙi ne daban-daban, ɗariƙoƙi ne daban-daban. Akwai ɗariƙun kirki, akwai ɗariƙun banza. Ai mu ma haka ne, ko ba haka ba? Akwai wanda suke kan ɗariƙan daidai, akwai wanda suke kan mai ɗariƙan banza, ko ba haka ba ne ba? Wanda suke kan ɗariƙan daidai shine Allah ya ce wa Allah wisaqamu ala ɗariƙati.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Na'am. Allah ya ce wa Allah wisaqamu ala ɗariƙati, suka ce da dai a ce za su tsayi akan hanyar gaskiya. Bayi a ce kowa zai tsayi akan ɗariƙan gaskiya. La asqainahum ma'an gadaka, Allah ya ce za mu shayar da su ruwa mai zuba. Linaftinahum fi, Allah ya ce don mu jarrabe su a ciki. Wa man yurid an dhikri rabbih, duk wanda ya kauda kai ga ambaton ubangijinsa, yaslikuhu azaban sa'ada, Allah ya ce zai shiga da shi azaba mai hauhawa. Kaga wannan ɗariƙa ce nagartacciya. To wanda suke ɗariƙan banza kuma fa shine innal ladina kafaru wa zalamu.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Sai yaya? Allah ya ce innal ladina kafaru wa zalamu, lalle waɗanda suka kafirta suka yi zalunci, suka kafirce suka yi zalunci, Allah ya ce lam yakunu Allahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance zai gafarta musu ba.
Lam yakun lahum. ولا ليهديهم
Wala li hadiyahum sabila dariqa, Allah ba zai shirya ta da su hanya ba.
إلا طريق جهنم.
Sai Allah ya ce illa dariqa jahannama, sai dai hanyar wutar jahannama. Kila mun gane wannan da kyau. Su ba akan wancan suke ba, su wancan suna kan Qur'ani da sunna, su kuma wannan a'a suna da abin da yafi Qur'ani. Da zaran ka ji a ɗariƙan ka kana da abin da yafi Qur'ani, wallahi ɗariƙan wuta ne. Da zaran ka ji a ɗariƙan ka Za a ce maka annabi bai yi ba, ka ce ba hujja ba, wallahi ɗariƙan wuta kake kai. In ka ji a ɗariƙarka kana da aƙidan ko annabi ya dawo ya ce maulidi ba kyau ba za ku bari ba, ɗariƙan wuta kake. Wallahi ɗariƙan wuta ne. Wannan ita ce ma'auni. Ka zo ka ce mana ai ga nan ina aka ce izala a ƙur'ani amma akwai ɗariƙa, sai mu ce maka kala biyu ne ɗariƙun. Ko ba haka ba ne ba? Akwai ɗariƙa mai lasisi da ƙur'ani da sunna. Akwai ɗariƙan da ta yi da ƙur'ani, a aƙidata ma tana da abin da ya fi ƙur'ani. Ila mun gane wannan da kyau. A aƙidata ma wali ya fi annabi. Ila mun fahimci wannan da kyau. To in irin wannan ɗariƙa kake kai, wallahi ɗariƙar wuta ne. Kuma dalili na shine gashi. Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu mai liyaghfira lahum. Wanda suka yi kafirci suka yi zalunci, Allah ya ce wallahi bi alƙawarin zai gafarta musu ba.
Wala liyahdiyahum.
Wala liyahdiyahum dariqa, sannan ba zai shiryatar da su hanyar gaskiya ba. In ma zai shiryar da su, sai Allah ya ce illa dariqa jahannama. Wallahi sai dai hanyar wuta jahannama. Yasa duk abin da za a ga suna yi, to sai kaga ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi. Su ne masu banjo da mata da bajojala. Su ne masu sa ɗirkekiyar mace ta zo ta sa janjami tana rawa. Ni da idona na gani ɗirkekiyar mace tana rawa tana kada ƙirji. Kila mun fahimci wannan da kyau. Su ne masu wannan. Duk da alhamdulillah Allah yana matsa su in muka irin waɗannan maganganu. Sati da ya wuce Prof ya fito ya ce duk wannan kaɗe-kaɗen da ake yi a wurin maulidi, ya ce bida'a ne, ba daidai ba ne. Ya ce asalin abin da yake ake yi a wurin maulidi to a koma mashi, shi ne a yi kwanan zaune, a karanta ƙur'ani, a karanta hadithi. Kila mun gane, a karanta tarihi, a karanta ishiriniya. Ya ce to a koma masa. Sai muka ce to ko ita ɗin ɗan Fodiyo ya buga mata ƙusa. An tambaye shi abinda mutane suke aikatawa daren 12 ga watan Rabi'u Awwal, sai ya ce innaha bid'atun makaruhatan in halla anil ma'asiya. Ita kanta ɗin ya ce bid'a ce abin kyama in ma ta kuɓuta daga saban Allah. Ilimin fahimci wannan da kyau. Saboda haka mu gane cewa ashe shi kullum al'amari in dai na addini ne, wallahi asalinsa shine a samu Qur'ani da sunna. Shi sa kuka ji Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce minhum salihuna, cikin su akwai salihai, wa minhum duna zalika, ciki akwai kuma akasin haka. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati wa sayyi'a, muna jarabar su da abu mai kyau da mara kyau. La'allahum yarji'un, Allah ya ce ko sa dawo. Ma'ana sunnan Allah ne a doron ƙasa. Yanzu za a ji daɗi, an jima aka san haka. Me ya gaya me Allah yake so shine ki dawo zuwa ga Allah. Kin ji daɗi a baya, to gode masa. Yau kina shan wahala, ki yi haƙuri. Jiya wurin godiya ki ci alhamdulillah ala kulli hal. Yau wajen haƙurin a jikina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama manufan jarrabawa na farko shine a dawo zuwa ga Allah. Na biyu kuma a kyautata aiki. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ya ce allazi khalaqal mauta shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata da rayuwa, sai Allah ya ce mai liyabluwakum, dan ya jarraba ku.
Ayyukum ahsan.
Ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata aiki? Wata jarabawan in ta zo, abin da zai sa ki tsallake.
Wallahi kyautata aiki. Ɗaya daga cikin magabata da ya rashin lafiya, aje nan ba magani, aje nan ba magani. Kawai yana da wata gonan dabino, yana zuwa kawai ya ce ya ba da ita saboda Allah. Yana wayan gari ya nemi ciwo ya rasa. Shi jaraba wanda aka yi masa nan kyautata aiki ya sa ya tsallake. Wasu jarabobin da muke ciki, wallahi abin da zai sa mu fita sai mun ƙara ninninka ibadun da muke yi. Don wasu jarabawan Allah yakan jarabe ki ne don makin bar ibada. Annabi Yunusa yana barin wa'azi kawai ya fada cikin kifi. A wasu jarabawan dalili kenan. Da a baya can da an yi isha'i ba a fita masallaci sai an yi shafa'i da wutiri. Wallahi har mu yara muna yara shafa'i da wutiri, amma yanzu ba har tsofaffin ana yin isha za su fice, suna can layi a gidan biredi za su yi kayan karyawa. Gari na wayewa ba ma fitowa gida sai an tashe mu sallar subahi, sai mun yi rakata alfijir a cikin gida. Mu mun riga mun saba da wannan, sannan sai a taso mu zuwa masallaci. Yanzu subahin ma da ya ake tashi, wani ma ya fi ƙarfin a tashe shi, wandara ne. Ana zuwa ce a kaka buga mashi, wallahi za ka sani. Sai ɗan anjima ce ya buɗe, wallahi ya buɗe ƙarfe 9. Salatu duha ƙarfe 9 sa ga duk dattijiya a gida da buta ta tashi za ta yi. Yanzu kuma dattawan suna kasuwan ƙauye. Sun je neman kuɗi. Duk wannan asbabu ne da ke sa a jaraba mu. Kila mun gane wannan da kyau. A wani wurin Allah ya ce wala nabluukum bisharri wal
ولنبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Shima Allah ya ce wala nabluukum, wallahi muna jarraban ku bisharri wal khairi fitna, da sharri da alheri. Allah ya ce duk jarabawa ne. Ai a baya ba haka ba. Buhun shinkafa yanzu da ake cewa 70,000, wallahi 3,000 nake siyo ta. Da 3,000 da kike sani, wannan dubun ne faran nan, ba wata dubu ne daban ba, wannan faran anti faran nan wallahi ita ce buhu ɗaya 3,000. Me yasa a lokacin ana bin Allah? Yanzu ga maza nan a nan. To wallahi ina gaya muku na Allah Allah kenan wanda suka zo masallaci 11. A da muna yara ka je ka war haka 11 masallacin ɗan ja ta cika. Ba mu da masallacin ma sai ita. War haka ina mai tabbatar maka ta cika. Yanzu ba masallacin ɗan ja ba da ta ninka wannan kusan 10. Wannan ɗin yanzu haka za a ga an zo sallah, sallan an zo sallan. Wanda suka cika masallacin ba su da yawa. Gabi da sallah ki zo ki tsaya a can ki sha mamaki. Ki ga al'umman ma ana huɗu ba ta huduban suke yi ba. Ku yi liman ka yi ka yi ka yi ka yi ka ba mu waje. Ta abin da ke da alaƙa da Allah an watsar da shi. Sai Allah ya ce to rayuwarmu kuma sai ya ninku. Yanzu ga Tinubu ya ninka ta, ko ba haka ba? Kai kuma kana nan kana jiran 2027 za ka yi maganin Tinubu. Wallahi ranar ana gobe zaɓe, sallan subahi kana shirin fito da ƙuri'an ka je ka jefa, ki je ki jefa, wallahi za ka ji a nasun a bakwai a Barka da Yau ko a BBC a ce an ci zaɓen. Sai a ga kuma me za ka yi. A'a, ba wannan ne magani ba. Meye magani? Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'a la'allahum yarji'un.
Allah ya ce yayi haka ne ko sa dawo jarabawa, in te jarabawa ana dawowa zuwa ga Allah ne sai a samu mafita. Allah ka ba mu mafita. In Allah ya kai mu sati mai zuwa akwai gidauniyar tafsiri, ina jin wannan takardar ita ce dai. Tunda na ga kin ije na san shi ne. Ya kamata a ce yau aka yi, amma mun manta. Sati mai zuwa kowa sai ya zo da shirinsa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.